Ku ɗaga da Allah, ku ɗaga. Assalamu alaikum. Wannan kowa ya san amfanin shi a jikin ɗan adam. Wannan ku ɗaga masu su gani. Jam'iyyar NNPP tana da alamar kayan marmari, kowa ya gani kuma kowa ya shaida. Kowa ya gani kuma kowa ya shaida. Da farko zan nuna godiya na ga ƙawata aminiyata wadda ta shirya wannan taro domin ta taimaka min. Ɗakinmu ɗaya a Ajiwa, GSS Ajiwa. Saboda zumunci da irin zama da aka yi na amana, ta ga ya dace ta haɗa mun mata domin su ba mai gidana gudunmuwa. Saboda haka na gode, na gode, na gode Hajiya Hadiza. Allah ya bar zumunci.
Allah ya ba baba nasara.
Amin.
Allah ya ba ku nasara.
To,
Allah sa taro ya tashi.
wannan jam'iyya mai taken NNPP ta zo maku da gudunmuwa kala-kala. Wannan jam'iyya mai take NNPP, New Nigerian People's Party, mai alamar kwandon kayan marmari. Ko a aljanna dai kowa ya san matsayin kayan marmari. A aljanna babu tsintsiya, babu lema. A aljanna babu tsintsiya, babu lema, sai me? Mata iyayenmu, kun fi mu sanin mahimmancin shan kayan marmari. Me suke yi a jiki? Suna gina jiki. Matasanmu, kun san amfanin kayan marmari. To, zaɓe na nan tafe na shugaban ƙasa. Muna son ƙuri'unku su kai ma NNPP mai alamar kwandon kayan marmari. Kowa ya san irin gudunmuwar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake matalaka. Kun san irin gudunmuwar da ya bada. Baya kallon ɗan kowa ko ɗan shi sai ɗan talaka wanda bai da galihu. Saboda haka haƙƙinku ne ku zaɓi abin da zai kai ku ga nasara. Ku mun gaji da handama, mun gaji da ƙarairayin 'yan siyasa. An yi maku alƙawarruka, an maku, an maku, ana cika maku, ana cika maku. Me yasa? Saboda ba ku san 'yancin kanku ba ne? To yanzu 'yancin kanku zai bayyana. Ku dangwala ma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin me? Domin sabuwar Najeriya.
Haka yake. Uban tahiya. Uban tahiya. Uban tahiya.
Sai ya yi insha Allah. Ba da haka, ku saurara da Allah. Ku saurara mata, abin alfahari.
In babu ku babu gida. Ku ƙwatan ma kanku 'yanci, ku jajirce. Zaɓen nan da zai zo na shugaban ƙasa nan da kwana 9. Ku zaɓi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba da haka, ni a matsayina na mai ɗakin Injiniya Muhammad Nura Khalil, mun daɗe muna ba da gudunmuwa kala-kala. Ba mu iyawa mu kaɗai saboda ba kuɗin sata ba ne. Kuɗin Injiniya Nura Khalil kuɗin halak ne wallahi. Kuma da su yake amfani yake taimakon al'umma. To amma kun san matsalar inda take? Ba mu iyawa sai mun shiga rigar gwamnati. Saboda ita gwamnati tana da faɗi. Babu wanda ba ta iya taimaka. Sai dai in baka so ka taimaka ba. Za mu biye ne su dinga samun ƙuri'unku suna gudu da 'ya'yayensu wata ƙasa, ku ana barin ku 'ya'yanku ba karatu. Kuɗin makaranta babu. Babu kuɗin makaranta. Sai da ilimi ake samun nasarar rayuwa. Rashin ilimin nan, rashin ilimin nan, rashin ilimin nan shi ya kai ku ga gakunan kuna zaman banza. Akan wane dalili? Akan wane dalili za a ƙaƙuma maku talaucin dole? Saboda haka ina mai baku shawara da ku zaɓi Injiniya Nura Khalil a matakin gwamna na jihar Katsina domin ya faɗaɗa taimakon da yake yi da aljihunsa. Ina ga ya samu dama da kuɗinku ya yi maku. Duk maganar da kuka ji ina yi ba ina yin ta ba ne irin wa'incan wa'inda za su zo su ba ku sabulai su tafi ba su ƙara waiwaya ku sai wata shekara 4.
Shekara 4. Sai wata shekara 4.
Mun san matsalolinku wallahi. Mun san damuwarku. Saboda mu ana barin mu kullum aikin Injiniya Nura Khalil ba da abin da zai taimaka ma al'umma. Saboda haka mu mun san zahinku kuma mun san kukanku. Don Allah, don Annabi, ku gwada NNPP, ku gwada ta, an gwada PDP, an shiga uku, an gwada APC, ita ma an yi da shiga ukun. Ku gwada wannan jaririyar jam'iyya mai taken NNPP, mai alama kayan marmari. Kada ku biye ma ₦1000 ko sabulu ko taliya ko gishiri, ku dawo kuna bin mu, mu mu taimake ku. Ku zo ku shiga jirgin Annabi Nuhu. Ku zo mu yi ma junanmu jihadi, mu taimaki kawunanmu, mu rufa ma kanmu asiri da 'ya'yayenmu. Ku ne manya, ku ne jam'iyya, ku kuke sa jam'iyya ta zama babba. Da ƙuri'unku ake takama. Duk wanda ya ce ya zama gwamna ko sanata ko reps ko House of Assembly, da ƙuri'unku ya zama. Duk inda kuka ji ana jiniya, jiniyar taku ce, taku ce jiniyar, ku kuka yi jiniyar.
Ba jiniyarsu ba ce, taku ce, saboda ƙuri'unku ne. Ku daure, ku jajirce, ku bi gaskiya, ku zaɓi mutanen da suka cancanta, masu tausayinku, ba wa'inda ba su ƙauna ku ba, ba su damu da rayuwarku. Kada ku zaɓi mutanen da kuke so, ku zaɓi mutanen da ke son ku. Allahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ka kawo mana mutanen kirki. Allah ka kawo mana mutanen da ke ƙaunanmu. Allah ka kawo mana mutanen da ke son ci gaban rayuwarmu. Allah ka kauda mana makirai, munafukai, waɗanda ba sa son ci gaban al'umma. Mun gode ƙwarai.